Abin da ka faɗi, Profesa, gaskiya ne, mun yadda. To amma su malaman nan namu na arewa ba su san addini ba kamar yadda muke cewa, don su nasu addini su ne kurun na maida shi ne kamar kututturo. Ba su san wannan aya ba ta Alƙur'ani.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
To, yanzu su tun da aka fara siyasa a arewa, siyasar da ake yi ta yi daidai da wannan aya ta Alƙur'ani? Ina suke samun kuɗin? Ina suke samun kuɗin? Suna campaign. Tara masu ake yi? Zakka ce aka tattara aka basu? To malaman nan namu ya kamata, shi ne ya kamata kamar da nake cewa a gane wato jahilcinsu, mu san yadda za mu yi da su tukuna. Ni ɗan boko ne, kuma boko na ba wani ɗan boko wanda zai ɗaga mani hanci ko ya ɗaga mani gida a yanzu, na riga shi. Kuma bokon ba na banza na yi ba, na yi likita kuma a makarantu na duniya sanannu. To waɗannan 'yan jahilan malaman nan su ne ya kamata mu san yadda za mu yi da su. Kowa ya tashi ya karatu. In kai karatu ba su san ka ba, sai kana lasar tsuliyarsu za su san ka. Amma kowa ya san cewa ina suke samun dukiya. Duk mun yi aiki, ina muka yi dukiya? To sai kuma aya ta biyu.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
In siyasa ba shaidanu ne ba? Akwai shaiɗanal insu wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa gurura. 'Yan siyasar mu kenan da malamai. Me suke mana ba mu tsoro? Me suke mana wa'adi a kan shi? To wallahi magana Allah gaskiya ce, shine tsiya. Kuma duk ba wanda bai san wannan abun ba. Kuɗi, dukiya, matsiyata. Kai talaka ka mai da kanka matsiyaci. Ai kai ne asali, kai ne asalin wahalarka. Ka mai da kanka matsiyaci, baka san mutunci ba. Don saboda me? Watakila daga inda kuke ba wanda ya je karatun boko wanda ya kamata ku san shi, ku ba shi daraja, don saboda bai da shi, bai da gidaje, bai da komi, ba ku yadda ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a zo shaiɗanun ins da a jakunansu zuma da masa tana faɗuwa, tana zubowa suna ci. Ba haka ake yi ba? Ba haka kuke siyasar taku ba? Allah ya maku sakamako kuma ku ce kuma wai kuma Allah na da laifi. Wa ke da laifi? Ina ruwan ɗan boko wanda bai karatun addinin musulunci ba? Malaman suke da laifi. Sun taɓa hitowa suka ce suna son shugabanci? Aljanna fa takobi ce, ba komai a gaban rijiyar aljanna. To yan uwana musulmi arewa, mu gode ma Allah ya kawo mu cikin wannan wato yanayi na ma'ishatan danka. To kada ya wani hurujuhun yawmal qiyamati, amma wallahi kada mai da wannan.
Mu tsaya mu koma ga addinin Musulunci. Ba ku sani ba, akwai wanda suka sani. Zan gaya maka wannan asiri. Wallahi lokacin da na fito neman siyasa ta PRP shugabanci, sai bayan da abin bai tabbata ba, mutanen kudu suke kuka suna cewa wallahi da sun sani cewa PRP ba za ta ba da sunana ba. Akwai abin nan ƙungiyoyi na siyasa na kudu wanda suka ce in je su bani tiket in yi, don saboda sun tabbata cewa za su goyi baya. Da kuma kuka yi malaman lokacin da kuna yara ko? To 2003 fa. Allah sauwaƙe, dala mi shiru.